Da sallah ya fara yanayi, sai wani ya zo shi ma ya bi shi wanda bai samu sallah ba, sai aka ce shi ma sallar farilla yake, sai ya bi shi bayan bai yi waccan niyyar ta limanci ba.
A ba komai wannan. Ba damuwa, ba da ba nan zai niyyar limanci ne san da ya ga zai limanci, sanda zai sallar shi kadai ba liman ba ne, shi kadai zai sallarsa. Wannan dai da ya zo zai bi shi zai niyyar koyi da shi kawai. Wallahu alam, za mu ci gaba da karatun hadisi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الراحمون يرحمهم الرحمن تبارك وتعالى، ارحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء. الحمد لله، karatunmu na Bulugul Maram, hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar da yan uwa suka nema a dinga faɗan kwanan wata a karatun hadisi, yau muna 24 ga watan Jumada Lawal, hijiran manzo Allah 1447, wanda ya daidai da 15 ga watan Nuwamba shekarar miladiya 2025. Karatunmu na Bulugul Maram muna cikin Kitabul Biyu, babin sharaɗin ciniki da abin da aka yi hani daga ciniki. Karatunmu na wancan satin hadisai da muka yi su ne kamar haka. Mun taso daga farko da hadisin Sayyidatina Aisha, Allah ya kare da gare ta, tace manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce al-kharaju bibbamani, wato haraji ya tabbata da mamana. Wannan magana ta harkar ciniki ne na cinikin bawa. Kasi bawa, ka fara amfani da shi, bawan nan ka sa shi yana ayyuka yana waye, sai ka samu aibi a wannan bawan, to ka mai da shi, to ba zai yiwu wanda ka maiwa da bawan nan nasa ya ce zaka bashi wani abu dan ka riga ka yi amfani da wannan bawan ba. Saboda me? Saboda mai alkharaju bibbamani. Ai kai ma akwai bamana akan ka, da bawan nan zai mutu ba za ka ce wanda ya siyan maka sai ya biya ka ba, wannan asara tana kanka. Shine ma'anar alkharaju bibbamani. To wannan akan harkar cinikin bayi ne, shine hadisin da muka yi na farko na wancan satin. Hadisi na biyu shine hadisin Urwatu Albariqi, Allah ya kare da gare shi, yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bashi dinare guda ɗaya je ya so masa ragon layya ko kuma akuya. Sai ya je ya so masa akuyoyi guda biyu, sai ya je si akuya guda biyu da wannan dirhamin da manzo Allah ya bashi, ya sai da ɗaya dinari ɗaya, ya zo da manzo Allah da dinari da kuma akuya ɗaya. Manzo Allah ya yi masa addu'a ta albarka akan wannan. Ya aka yi haka? Yace ai guda biyun na siya Rasulullahi, na sai da ɗaya, kuma nan sai da ɗayan nan dinari biyu, na suwo maka abin da kake buƙata, kuma ga dinarin ka. Manzo Allah ya ma albarka. Mai ruwa hadisin ya ce shi yasa sai ya zama da zai ɗauki ƙasa ya siye ta, to sai ya samu riba a ciki, saboda addu'ar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya masa. Na dan yalwata bayani akan wannan hadisin saboda akwai mu'jizar manzo Allah a cikin wannan sallallahu alaihi wasallam, wanda yake mutum biyar ne suka ruwaito wannan hadisin, banda Nisa'i shi bai ruwaito ba. Hadisi na ƙarshe da muka yi a wancan sati shine hadisin Abi Sa'id al-Khudri, Allah ya ƙara da gare shi, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi hani daga cinikin wato abin da yake cikin cikin dabba hatta sai ta haihu. Ka zo ka ga wato taguwa tana da ciki, ku yi ciniki da mai taguwar, ka si abin da yake cikin nan tata bayan bata haihu ba, to manzo Allah yayi hani ga wannan saboda cinikin garari ne. Haka manzo Allah yayi hani da cinikin abin da yake hantsar nonon nan na cikin saniya, ba a tatso ba nonon an ga yawan sa, ai ciniki tun yana cikin hantsa, shi ma wannan cinikin garari ne. Haka nan manzo Allah yayi hani daga cinikin bawa gudajje, bawa ne ya gudu, ka zo ku ciniki da mai bawan nan ya sai maka da shi bayan bawan nan ba a gan shi ba, shi ma wannan cinikin garari ne, manzo Allah ya hana. Haka nan manzo Allah ya yi hani da cinikin wato ganima, an zo an yaƙi an tara ganima, ku yi ciniki da wani ka siyan masa da ganima ka ba a raba ba, a shi ma sai an raba. Haka nan manzo Allah ya yi hani daga cinikin wato an siyan maka a sadaka, ana baka zakka, ka san wani yana baka zakka, ka yi cinikin zakkan nan da yake baka, ka ta dabbobi ce misali, ka sayarwa da wani bayan zakkar bata zo hannunka ba, a'a shi ma wannan duk cinikin garari ne. Haka nan manzo Allah ya yi hani wato ga cinikin mai nutso a ruwa, mutum ne zai nutso a ruwa, dukan mai nutso zai yi nutso, ka ce ka siyi wannan nutsan nasa, ka bashi kuɗi kaza, duk abin da ya ɗebo a ruwan nan naka ne, shi ma wannan duk cinikin garari ne. Ma'ana dai wannan hadisin yana hani ga cinikin garari gaba ɗaya, wanda Ibnu Majah ne rawaito da Bazzaru da Daruqutni, amma da isnadi rarrauna. Duk da na yi mana bayani daidai gwargwado wancan satin cewar akwai shahidai akan wannan hadisin. Duk cinikin garari ai manzo Allah ya hana shi, wayannan kuma duk da aka lissafa za ga duk cinikin garari ne. To wannan shine karatun da muka yi wancan satin, za mu tashi karatunmu na yau. Wa an ibn Abbas radiyallahu anhu ma qala naha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an tuba samaratun hatta tud'ama wala yuba'u sawfun ala zahrin wala labanun fi dar'in, rawahu ad-Dabarani fil Awsat wa Daraqutni, wa akhrajahu Abu Dawud fil Marasil li Ikrimata, wa akhrajahu aidan mawqufan ala ibn Abbas bi isnadin qawiyyin wa rajahahu al-Baihaqi. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu anna nabiy sallallahu alaihi wasallam naha an bai'il mabamini wal malaqihi, rawahu al-Bazzar wa fi isnadihi da'afun. To wanne ne? Ni bai samu a nan ba. Oh, to shine can sama ko? Wa an ibn Mas'ud qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la tashtaru samaka fil ma'i fa innahu gararun, rawahu al-khamsatu wa ashara ila anna thawaba waqafu. Yawa to.
Wa an bin Mas'ud, an kaɓa daga Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya ƙara yadda a gare shi, babban sahabi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda yana ɗaya daga cikin Abdullahi bin Mas'ud mun sha yin tarjumar sa, yana ɗaya daga cikin sabiqun al-awwaluna a cikin addinin musulunci. Domin Abdullahi bin Mas'ud yana faɗa yana cewa na kasance da ni ne na shida a cikin jama'a da take tare da manzon Allah, wanda a duk faɗin bayan ƙasa mu kaɗai muke bautawa Allah. Kaga shine na shida a lokacin manzon Allah da mutum huɗu da kuma shi na shida, Abdullahi bin Mas'ud, kuma ya daɗe a musulunci, Allah ya ƙara yadda a gare shi. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa wanda yake so ya ciri Qur'ani kamar yadda Allah ya saukar ɗanyensa, to ya cire shi a bakin Ibn Ummu Abdin, shine Abdullahi bin Mas'ud. Allah ya ƙara yadda a gare shi, babban sahabi ne na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kala ya ce, kala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya ce, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ya ce, la tasharu samaka fil ma'i, kada ku si kifi a ruwa, ba a siyan kifi a cikin ruwa, fa innahu gararun, domin wannan ciniki ne na garari. Ka zo kogi kifi yana ciki, ku yi ciniki da ɗan su, ka si kifin da bai ma kamo ba, to wannan mazala ya hani ga wannan saboda cinikin garari ne. Rawahu Ahmad, Imam Ahmad ne ya ruwaito wannan hadisin. Wa ashara ila anna thawaba waqafuhu, amma Imamu Ahmad da ya ruwaito hadisin yayi ishara zuwa cewar amma dai daidai a wannan hadisin a ce hadisi ne mauqufi. Hadisi mauqufi hadisin da ya tsaya kan sahabin manzo Allah, marfu'i wanda ya kai kan manzo Allah, maqdu'i wanda ya tsaya a tabi'i. Domin wannan a baya ko hadisi mauqufi na cewa Abdullahi dan Mas'ud ne ya faɗa. To ko da mauqufi ne ba annabi ne ya faɗa ba, ai wannan hadisin ma'anarsa ingantacciya ce. Mun a can baya manzo Allah a umuman ya faɗa ai ya hana cinikin garari, wannan ku cinikin garari ne ko. Wa ibn Abbas, an karɓo daga Abdullahi dan Abbas radiyallahu anhu ma, Allah ya ƙara da gare su, kala ya ce, na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an tuba a samaratun hatta tudama. Manzo Allah yayi hanin a sai da dan ice, wani dan itatuwa ko tuffa ce ko inibi, a sai da ita hatta tudama, har sai za a iya cinta. Ma'ana kar a sai da ita bata gama nuna ba. Manzo Allah ya hana wannan. Wala yuba asawfun ala zaharin, haka nan ba za a sai da wato fatar dabba ba tana jikin dabbar. A'a, sai an gama yanka ta, an fede, an fitar da dabbar, saboda ba a ga kyanta ban tana jikin dabbar aka yi ciniki aka siya, ta iya yiwuwa a wajen fede wannan aiwa fatar illa, kaga an yi cinikin garari. Wala labanun fi bar'in, haka nan yayi hani da ba za a si nono yana cikin hantsa ba sai an tatso shi. Rawahu Dabarani, Dabarani ne rawaito na hadisin bil Awsat Awsar wa Daraqutni ne Daraqutni wa akhrajahu Abu Dawud, Abu Dawud ya fitar da shi fil marasil, a cikin marasilu na Ikrimata. Hadisin da ake cewa mursali, hadisin da ba a faɗi sahabi ba ko, wa mursalun ma fihi sahabi saqat ko fa qul garibun ma rawa rawin faqat. Hadisin da aka ce mursali ne shine wanda aka cire sahabi, wato tabi'i kai tsaye ce annabi ya ce, bai faɗi sahabin da ya gaya ma wannan hadisin ba, shi ake cewa hadisi mursali. To cewar wannan hadisin shi ma mursali ne, ba a faɗi sahabin da ya faɗa ba, ya tsaya a Ikrimatu ne ya faɗa, ba a bai ce dan Abbas ne ya gaya masa annabi ya haɗa faɗa ba, shine hadisi mursali. Wa akhrajahu aidan, amma dai ya fitar da shi dai shi Abu Dawud ya fitar da wata hanyar kuma mawqufan al ibn Abbas, ya tashi daga mursali, a mawqufi ne akan dan Abbas, cewar dan Abbas ne ya faɗi maganar ba manzo Allah ne ya faɗa ba, bi isnadin qawiyin, da isnadi amma mai ƙarfi. Wa warjahu al-Baihaqi, amma Imam Baihaqi ya rinjayar da cewar wannan hadisin mawqufi ne ba mursali ba ne. Wa ana Abi Hurairata, an taɓa daga Abi Hurairah Allah ya kare da gare shi, annan nabi cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam naha, yayi hani an bai ilmababini, yayi hani daga cinikin wato abin da yake cikin cikin dabba. Kamar da wancan karatu mu na wancan satin, mazo dabba taguwa ce take da ciki, ku zo ku yi cinikin abin da yake cikin cikinta. To wannan manzo Allah yayi hani da wannan cinikin. Wal malaqihi, haka nan annabi yayi hani da asi abin da yake cikin tsatsan raƙumi. Shi wannan mabamin ya keɓanta da taguwa, macen dabba, ko taguwa ko akuya ko tinkiya. Wannan kuma malaƙihi abin da yake cikin cikin wato ɗan maraƙi raƙumi, wanda yake namijin raƙumi ko kuma rago ko kuma wato bunsuru kenan. Shi wannan malaƙihi abin da yake cikin tsatsan dabba amma namiji. Shi mababin abin da yake cikin tayi, shi abin da yake cikin kamar mahaifa. Wato duk wannan nau'i ne na cinikin garari, annabi duk ya hana. Rawahul Bazzaru, Bazzar ya rawaito hadisin, wa fi isnadihi ba'abun, amma a cikin wannan isnadin akwai rauni. Wannan zai ƙara tuna mana ƴan uwa, wannan hadisan gaba ɗaya duk yayi magana akan cinikin garari ne. Ma'ana duk cinikin garari ne tun daga hadisin Ibn Mas'ud ɗin nan, manzo Allah ya ce kar ku si Kifi a ruwa, kaga cinikin garari ne. Sannan ga wannan hadisin na dan Abbas wanda yake akwai kauli guda biyu. Wasu malaman suna ganin hadisi ne mursali, bai ma kai dan Abbas ba, a tabi'i ne ya faɗa, Ikrimatu almajirin daman dan Abbas ne. Wasu kuma suna ganin a hadisi ne mauqufi, ya tsaya dan Abbas, ba annabi ne ya faɗa ba. Kaga shi ma wannan wani nau'i ne na rauni. Sannan hadisi ne uku na ƙarshe, hadisin Abi Huraira, shi ma gashi an faɗa manzo Allah ya yi hani cinikin abin da yake cikin ciki da abin da yake cikin bayan dabba, amma Bazzaru shine ruwaito kuma ya ce akwai rauni a cikin isnadinsa. Wannan zai koma mana karatun muna yawan gaya mana cewar ba wai dai hadisi da ka gan shi da'ifi ba ne ba za a yi aiki da shi ba. Ina yawan gaya mana kamar wancan satin ne ta magana akan wannan ma, saboda ana buƙatar yanzu irin wayannan. Ta yi wannan sanadin na hadisin shine yake da rauni, yana da wata hanyar wadda hadisin ingantacce ne, ko ma ba shi da wata hanyar. Ta yi a kowane hadisin da yawa wannan hadisin da'ifi shahidi wanda yake wannan sanadin hadisin ne da'ifi, amma ma'anar hadisin tana nan daram ingantacce. Kamar yanzu duk wannan hadisin da aka kawo duk suna da rauni, amma duk akwai karatun mun yi a baya a hadisai ingantattu ma'anar sahihiya ce. Shi za malamai ma suke cewa yana daga gwaninta Ibn Hajar da ya kawo wayannan hadisan. Ai wani ma zai mamaki me yasa ya kawo wayannan hadisan, ai duk mun yi a baya. To me ya fa'ida kawa? Dan kasancewar ba da kaga hadisi da'ifi kawai zaka riƙe ba za a yi aiki da shi ba. In kai baka isa kasancewar akwai hadisin da ya mashahidi ba, ka tambayi malamai. Tambayi malamai. Kuma daman suna faɗa ba wanda zai inganta hadisi ko ya raunana shi sai Hafiz, wanda yake ya kai daraja hafizi. Mun sha faɗa ko na sha faɗa nan, wanda za a ce mar Hafiz a ɓangaren hadisi wanda ya haddace hadisin manzo Allah 100,000 ba, 100,000 da sanadi da matani, yadda ka haddace Fatiha haka ya haddace wannan hadisan. Dubu wanda yake ka ɗauko Jami'u Buhari, da za a fi sanin Buhari gaba ɗayan san ka ɗauko littafin wajen mujalladi uku ne manya wanda aka tace shi kaɗai ba, wanda yake ba wanda aka yanzu aka wani rubuce a ƙasa ba, mujalladai ne manya guda uku, amma gaba ɗaya hadisan da Buhari ya tare a wannan littafin gaba hadisai 7,000 ne ko 10,000 su kai ba, kuma da mukarrarai ma a ciki. In ka cire wanda aka maimaita hadisi 4,000 ne da wani abu, duk Buharin gaba ɗaya ba. To sai wanda ya haddace hadisi 100,000 ba a kansa shine Hafiz. To shine zai iya da kaka hadisi ce ingantacce ne ko rauna ne. Na faɗa mana wancan satin karatun mu, ka dubi matsayin Suyudi a cikin irin wannan. Hafiz ne Imam Suyudi, ya haddace hadisi sama da 100,000. Shi suna ce masa ma daman wanda Hafiz ne, sun ce wasu suna cewa ma ya kai darajar Amirul Mu'minina, kamar irin darajar Ibn Hajar Qadar wanda ya haddace hadisi sama da 300,000 da ka. Amma da kansu ƙarshen rayuwarsa ya ce duk hadisin da na ga na inganta nake ganin ni ne na inganta shi, ashe an riga da a bayan mazaje sun inganta su. To haka abin yake. To amma yanzu an maida wannan hanyar ne saboda yanzu muna wani zamani na kawai adilla hadisi, kuma hadisi kawai da hadisi, kuma in hadisin ya zo a su wanda suke damun mutane da irin wannan, da hadisin da ya zo kuma bai dace da ra'ayinsu ba, kawai yanzu nan sai a ce da'ifi ne. To kuma ko hadisi da ifi ne, waye ce ba za a aiki da hadisi da ifi ba? Wancan satin na ga mana nake cewa malamai shi za su ke cewa ba mafi mamakin buƙatar mutane ga littafin Imam Tirmidhi a wannan zamanin, saboda Imam Tirmidhi ne zai kawo maka hadisi gaba ɗaya, ya gaya maka shi, ya gaya maka da'ifi ne, ya ce da kai kuma aikin malamai yana kansa. Dan kasancewar hadisi ba ifi ba za a aiki da shi ba, ko kuma ya kawo maka hadisi ya ce sahihi ne, ya ce kuma aikin malamai baya kai. Kai ko idan dai kana da imani, kana da adalci a kanka, akwai malaman da za su yi aiki da da'ifi baka isa ka caje su akan sun yi kuskure ba. To dan dai addini ne maganar, kai ka san takalmin su baka kai ba wallahi. Da takawar tsoron Allah shine farko ma. Tsoron Allah balantana kuma karatun ma irin yadda suke karatun a wancan. Kai in aka baka shekara 1000 wallahi ba za ka iya wannan karatun ba. Ba ka iya wannan karatun ba. To sun zo da sun yi wani aiki, amma yanzu zamani ne na rashin imani da rashin kunya. Sai ga ana faɗan abubuwa yadda aka ga dama. To yanzu lokaci ne za mutum kowa ya kiyaye imaninsa. Kuma dai gashi ga Ibn Hajar ya kawo wani hadisan duk da'ifai ne, amma kuma duk abin da suka kawo ya inganta. A irin nan ne za ga sufaye a kawo hadisi, musamman abin da sufaye suka tafi akai waliyan Allah, sai ga malaman zahiri ko kuma irin masu wannan wato fahimtar masu wannan firkar sai su dinga cewa ai wannan hadisin ma da duk sufayen suka dogara kai da'ifi ne. To suna da hanyar da hadisin ya inganta, kai baka sani ba, ko kuma hadisin ma'anarsa ingantacciya ce. Na sha kawo mana misali a nan, kaga hadisi da'ifi ne ta ko ina, amma ta yiwu ba ma wai hadisi ba, wata aya alqur'ani ce ta yi wannan hadisin shaida. Yanzu misali kamar da ina yawan kawo mana misalin hadisin da manzo Allah ya ce wanda duk kuka ga ya saba da masallaci ku yi masa shaida da mai imani ne. Amma hadisin sun ce ko ina da'ifi ne. To wannan hadisi amma yana da ma'anarsa ingantacciya ce da aya alqur'ani. Ma Allah yana cewa inna ma ya'muru masajidallahi man amana billahi.
Kadai wanda yake raya masallatan Allah, wanda ya imani da Allah. Kaga she ma'ana hadisin gaskiya ce. Idan mutum ya ga wai dan sanadin hadisi da'ifi ne ba zai aike, to sai nan da nan shi sa yana da wato gaggawa. Bare yanzu abin da muke ciki na musiba, da mutum ya ga hadisi da'ifi ne, nan da nan wata magana a bakinsa can Allah ya kiyaye sai ce ƙarya ne, wa iyazu billahi. Ta yi kuma annabi ya faɗi maganar, kai ne a wajen ko a wajen malamin da ya raunana wannan hadisin shine a wajensa bai inganta ba, amma a wajen wani ya inganta. Allah ya kiyaye mu. Wa ana bi Hurairah radiyallahu ta'ala anhu qala, sauran hadisi ɗaya za mu ƙara tashi. Wa ana bi Hurairah radiyallahu ta'ala anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam man aqala musliman bai'atahu aqala Allahu asratahu. Rawahu Abu Dawud wa Ibn Majah wa sahahu Ibn Hibban wal Hakim. An kawo daga Abi Hurairah, Allah ya kare da a gare shi. Abi Hurairah ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ya ce man aqala musliman bai'atahu, wanda duk ya zobewa musulmi cinikinsa, aqala Allahu asratahu, shi ma Allah zai zobe masa tiba-tibansa. Ma'ana abin da hadisin yake nufi, kun yi ciniki da musulmi, kun gama ciniki, na siya, na siyan maka, ya baka kuɗi, ya karɓi kayanka, ya tafi, sai ya dawo ya ga cewar cinikin nan ya bar shi, shi ya fi masa alheri, ya zo ya gaya maka, ka yadda ka karɓa, ka ce ba komai, ka dawo masa da kuɗinsa, ka karɓi wannan kayan, shine kai mar iƙala, ka zobe masa cinikin nan, to kai ma Allah zai zobe maka dukkan zunubanka. Saboda me? Saboda abin da ake nufi, idan dai kuka ciniki da mutum, na siya, na siyan maka, ka bashi, ka karɓi kuɗi, ya tafi, to bai isa ya dawo ya ce a bashi kuɗinsa ba. Wannan ciniki ya zarci. Sai dai idan kai ka ga dama, kamar wannan ɗin, kai mar musamaha, kai masa rangwame, saboda ya fahimci cewar abin nan watakila amfanin da zai da shi ya ga baya buƙata, ko kuma yayi nadama siyan wannan abin ba shi kamata, ko dai wani abu da shi ya san dalili. To idan ka karɓi wannan kai mar musamaha, to kai ma Allah zai ma musamaha, duk zunubanka Allah zai kankare maka su. Kaga wannan falala ce mai girma. Kuma sannan da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ina ga mana wannan hadisi da manzo Allah yake cewa nabarallahu ra'an samhan idza ishtara samhan idza ba'a. Allah ya haskaka wa mutumin da mai sauƙi ne a wajen sayarwa, mai sauƙi ne a wajen siye. Ma'ana wannan ba abin da zai sa mutum ya tuɓe wa ɗan uwansa musulmi cinikinsa ya man rangwame sai in mai sauƙi ne. In bai da sauƙi ya riga ya karɓi kuɗi kawai ba ruwansa, shi ciniki ya shiga kawai, sai dai kai ka je ka yadda za ka yi. To ga falalar wannan abin manzo Allah ya faɗa. Sannan malamai suka ce nan faɗin manzo Allah da ya ce man aqala musliman bai atahu, suka ce to la mafahuma fi, ma'ana ba za ka ce ai nan manzo Allah ya ce man aqala musliman, ashe musulmi kawai za ka yi wa haka ka samu wannan falalar. Suka ce a'a, ko ba musulmi kai ba, saboda akwai ta ruwaya ta Bazzaru da ta zo cewar man aqala nadiman bai atahu aqala Allahu asratahu, wanda duk yayi iqala ga wanda yayi nadamar cinikin nan da aka yi da maka da abusa, ko ba musulmi ba ne, in ka yafe, ka yadda, kai masa rangwame, ka karɓi abin nan, ka mai masa da kuɗin sa, to kai ma Allah zai gafarta maka zunubanka. Wallahu ta'ala alam. Za mu maimaita karatu, amin. Wa an ibn Abba an ibn Mas'ud, an kabo daga Abdullahi dan Mas'ud kala ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la tashru samaka fil ma'i, kar ku si kifi a ruwa. Wannan wajen na manta da zuban bayani ba, malamai suka ce akwai tafsili a nan. Siyan kifi a ruwa ya zamana kamar kogi ne kamar da na faɗa, amma ruwa ne aka tara shi a tanki da kifi ana ciki, wannan zaka iya ciniki, kifin yana ciki. Yawwa, bai hana wannan a cinikinsa ba, saboda wannan ba garari, ai ba zai gudu ba, za a iya kamowa. Illa iyaka malamai suka ce ku gama cinikin ku koma, amma a ɗauko shi ka gani a idan ka yi ma. Idan bayan kun gama ciniki aka ɗauko ka game ma ba za ka iya tada cinikin. Yawwa, fa innahu gararun, domin wannan cinikin garari ne. Rawahu Ahmad, Imam Ahmad ne rawaito, wa ashara ila anna sawaba waqafu, yayi ishara zuwa cewar abin da yafi daidai wannan hadisin a ce mawqufi ne. Wa Ibn Abbas, an kabo daga Abdullahi dan Abbas radiyallahu anhuma, Allah ya kare da gare su, kala ya ce naha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an tuba asamaratun hatta tudama. Manzala yayi hanin a sai da dan ice hatta tudama, har sai ta kai yadda za a iya cinta, ma'ana sai ta nuna. Wala yuba a saufin ala zaharin, ba a sai da fata tana jikin dabbar sai an yanka an fede. Wala labanun fi bar'in, wala nono a cikin hantsa. Rawahu Tabarani, Tabarani ne ruwaito fil awsadi, a cikin Awsat, wa Daraqutni, Daraqutni. Wa akhrajahu Abu Dawud, Abu Dawud ya fitar da wannan hadisin fi marasili li Ikrimata, a cikin marasilu na Ikrimatu. Ikrimatu almajirin Abdullahi dan Abbas yana da marasil, hadisai mursalai wanda kai tsaye zai ce annabi ya ce, bai ce Abdullahi dan Abbas ne ya gaya masa ba. Wa akhrajahu aidan mawqufan, Amma dai Abu Dawud ya fitar da shi dai mauqufi an Ibn Abbas, Abdullahi dan Abbas, bi isnadin qawiyin, da isnadi mai ƙarfi. Warajjahu al-Baihaqi, Baihaqi ya ce abin da yafi wannan hadisin ba a ce mursali ba ne, a ce dai mauqufi ne akan dan Abbas. Wa ana Abi Hurairah, ta an kabar daga Abi Hurairah radiyallahu anhu, Allah ya kare da gare shi, annan nabiya, cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam naha an bai'il mabamini, yayi hani ga cinikin abin da yake cikin cikin dabba, wal malaqi, da abin da yake cikin tsatsan dabba namiji. Rawahul Bazzar, Bazzar ne ya rawaito, wa fi isnadihi da'afun, shi ma wannan akwai rauni a isnadin hadisin, amma ma'anarsa ingantacciya ce. Wa ana Abi Hurairah, ta an kabo daga Abi Hurairah radiyallahu ta'ala anhu, Allah ya kare da gare shi, kala ya ce kala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ya ce man aqala musliman bai'atahu, wanda duk ya zobe wa musulmi cinikinsa, ya mai masa da kuɗinsa, ya karɓi sil'arsa, aqala Allahu asratahu, shi ma Allah zai zobe masa tiba-tibansa, ma'ana zai gafarta masa zunubansa. Rawahu Abu Dawud, Abu Dawud na rawaito wannan hadisin, wa Ibn Majah, da Ibn Majah, wa sahahu Ibn Hibban, Ibn Hibban ya ce hadisi ne ingantacce, wal Hakim, da Hakim. Wallahu ta'ala alam. Alhamdulillah. Amin.